Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Kama daga kan mawaƙa waɗanda suke a masana'antar Kannywood da kuma wajen masana'antar Kannywood ɗin da kuma jama'ar gari, lalle babu shakka yanzu haka sun tattaro fushinsu ya zuwa kan Dauda Kahutu Rarara, yanda ake kiransa da cewa mai fuska biyu, wanda dama tuntuni Dauda Kahutu Rarara ya daɗe da yin baƙin jininsa tsakaninsa da 'yan social media, musamman dandalin nan na TikTok, yayin da ake kafa hoton Dauda Kahutu Rarara a mai cin mutunci iri daban-daban, kamar yadda yake cin mutuncin mutane kenan a ta wata fuska idan an kalla yanayin yadda mutanen suke fassarawa. A yanzu ma Dauda Kahutu Rarara maganar da yi a kan Janaral Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ta jawo mai cece kuce, haka zalika ta jawo mai waɗansu surukatai da ake ta yi a kansa da kuma raɗe-raɗin cewa Dauda Kahutu Rararan fuska biyu gare shi, wanda dai za a iya kiransa kawai da waladeni. Ma'ana dai shi ga baki ɗaya ba a gane gabansa ma dai ba a gane bayansa, ya zama kamar sawun keke wanda idan ya samu ya ci sai kuma ya goge baki, kaza kenan. Wayannan kalamai ne irin wanda ake amfani da su don ganin cewa an turawa Dauda Kahutu Rarara saƙo kamar yadda ya turawa tsohon shugaban ƙasar Najeriya saƙo. To sai dai kuma ba a nan ne gizo yake sakar ba, duk masu mayarwa da Dauda Kahutu Rarara martani ba suna mayan mai ne don suna son Buhari ko don wani abu makamancin haka ba, sai don wani dalili nasu na kansu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin dalilin da yasa ake kiran Rarara da kalmomi mabambanta, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Hakika a wannan lokaci babban mawaƙin Najeriya, haka zalika babban mawaƙin jam'iyyar APC ya shiga hannu, duba da yanayin yanda ake jiran dama ya ce ta tafas a gaya mai a sauƙi. Lalle babu shakka a wannan lokaci fa, lalle babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya ƙara faɗawa wani tarko wanda muke ganin cewa shine tarkon kuma da ya kama sa har wuya. Wannan abu zai ƙara ja mai baƙin jini, kuma a daɗa sanin cewa ina ne alƙiblar Rarara, ina ne Dauda Kahutu Rarara ya sa gaba. Wanda a takaicen takaicewa waɗansu mutanen har yau har gobe har jibi har gata har an jima ba san da cewa ai Dauda Kahutu Rarara yana da alƙibla guda biyu ba a tafiyar siyasar da yake yi. Alƙiblarsa idan dai har akwai ci a waje kaza to lallai babu shakka nan yake, idan dai har babu to lallai babu shakka ba zai tsauna a wannan waje ba. Kan hakan waɗansu mutanen ba su gano ya ne fuskar Dauda Kahutu Rararan take ba. Bayan duk yaban da yawa mai girma Janaral Muhammadu Buhari a lokacin da yake neman takwarar kujerar shugaban ƙasarsa a karo na ɗaya da kuma karo na biyu, bai zagi Buhari ba sai bayan da Buhari ya faɗuwar ƙatan dabo wanda tenuwan mulkinsa ta ƙare, wanda sai kuma daga bayan sai Dauda Kahutu Rarara ya fito da kalamansa irin wanda suke nuna da cewa Buhari bai da adalci kuma bai mai adalci ba, kuma ya mai zaluncin da ba zai iya mantawa da shi ba har abada. Wannan al'amari ne ya jawo wani sabon cece-kuce a dangane da kafafen sada zumunta, wanda har ta kai ta kawo waɗansu mutanen suke ganin da cewa Dauda Kahutu Rarara duk da ba a son Buhari amma bai wa Buhari adalci ba. Sai dai daga ɓangaren manya-manyan malamai sun fara fitowa suna yin maganar fashin baki akan cewa ai dama Allah subhanahu wata'ala ya faɗa da cewa ba zai taɓa barin ku ku zauna lafiya ba idan dai har ba ku bar wasu sun zauna lafiya ba. A tsakaninsu yanzu ma suka so mu faɗa a tsakaninsu na manya waɗanda suke da damar faɗa a ji a ƙasa kuma suka sa mutane cikin bala'i, to lalle babu shakka kar wani talaka ya fito yana sa baki a cikin wannan lamari, a bar su su ji ita su, kuma in gumu te gumu akan cewa na ƙurya ka sha kashi. To akan haka za mu ga wane ne na ƙuryan da zai sha kashi, Muhammadu Buhari ko kuma Dauda Kahutu Rarara. Amma dai a yanzu haka fa lalle akwai babban al'amari a dangane da tsakanin waɗannan mutane guda biyu, tsakanin mawaƙin da kuma tsohon shugaban ƙasar ƙasa Najeriya baki ɗaya.